Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata kissa ce mai ɗauke da darasi ƙwarai da gaske. Wani bawan Allah ne aka kwantar da shi a asibiti, ga shekaru ga tsufa, kuma iyalinsa dama ta jima da rasuwa. Yana da 'ya'ya uku maza da 'ya mace guda ɗaya. Waɗannan 'ya'ya ukun su ne suke gari ɗaya suke tare da shi, ita 'yar tashi mace ta yi aure a wani gari, ba sa tare. Saboda haka lokacin da aka kwantar da shi a asibiti, su 'ya'ya ukun su suka sani, amma ba su gaya wa ƙanwarsu cewa mahaifinsu yana asibiti ba. Sai suka kasance suna wannan idan ya je yau, wannan ya je gobe, wannan ya je gata, haka da suka rinƙa yi. A ƙarshe har suka fara nuna sun fara gajiya da kuɗin magunguna da bil na asibiti da ake basu. Sai suka ƙarrara cewa kawai abin da za su yi, su yanke kafa su daina zuwa. Idan asibitin suka ga an daina zuwa, aka yi ta rubuta masa magani ba mai siya, ko su sallame shi, ko kuma idan ya rasu kawai a gaya musu zo su ɗauki gawa. Saboda suka ce su ma nauyin iyalinsu ma ya ishe su. Ana cikin wannan yanayi, ƙanwar tasu, ita ‘yarsa kenan, ta ji labari. Tana zuwa asibitin sai ta haɗu da baban a ƙofar asibiti, ya fito da abubuwa ma a jikinsa a hannu. Ga ledar ruwa ba a cire ba, ga wane ne. Ya ce ai asibiti ne bil ya taru, saboda haka ya kasa biya, iyayenki kuma ba su zo ba, saboda haka aka sallame ni aka ce na tafi gida. Wannan yarinyar ta fashe da kuka, ta rungumi babanta, ta ce baba mu koma. Ta ce inda zan kashe dukiya ta gaba ɗaya, ta ce kai ko da kaina zan siyar na ɗauki dukiyar na bayar domin a yi maka jinya zan yi. Suka je asibitin nan, ana rubuta bil, yarinyar nan tana daidai har ya kai ga ita ma abin hannunta ya ƙare. Uban sai ya tausaya mata, sai da ya bari wata rana ta fita tana aiki, kafin ta dawo sai tattara kayansa yana ƙoƙarin barin asibitin, ba wai don an sallame shi ba, saboda ya tausaya mata irin ita kaɗai tana fama da shi, ta fita ta yi aiki, ta nemo kuɗi, ta haɗa can ta haɗa can, tausayinta ya kama shi, ya ce bari ya tafi gida watakila ta huta. Tana fitowa, yana fitowa sai ta haɗu da shi, baba ya? Sai ce mata wallahi tausayin ki nake ji, wahalar da kike sha ta yi yawa. Ta ƙara fashewa da kuka, ta ce wallahi baba mu koma asibitin nan, ba za a bar asibitin nan ba sai dai abin da Allah ya zartar. Suka ƙara koma asibiti, aka yi ta masa jinya, Allah cikin ikonsa mahaifinta ya samu lafiya, ya samu sauƙi. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi ‘ya'ya mata rahama ce, arziki ne, ba wai arziki a nan duniya ba, arziki har ga lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka fitar, man ubtuliya bi shay'in min al-banati fa ahsana ilayhinna kunna lahu sitran min an-nar. Duk wanda Allah ya azurta shi da ‘ya'ya mata kuma yayi haƙuri akan tarbiyyarsu, yayi haƙuri akan ciyar da su da shayar da su, to waɗannan ‘ya'ya matan su ne za su zame masa hijabi daga shiga wuta, wato ba za su bar shi shiga wuta ba. Allahu akbar. Amma darasin da za mu ɗauka a nan shine, kafin ‘ya'yanka su zame maka ‘ya'ya na gari gare ka, kai ma fa ka sani nauyin da yake kanka na ka zama uba na gari gare su shine matakin farko. A taƙaice, kafin ka samu ‘ya'ya na gari ana buƙatar kai ma ka zama uba na gari. Allahu akbar. Allah maɗaukakin sarki ya samu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata kissa ce mai ɗauke da darasi ƙwarai da gaske. Wani bawan Allah ne aka kwantar da shi a asibiti, ga shekaru ga tsufa, kuma iyalinsa dama ta jima da rasuwa. Yana da 'ya'ya uku maza da 'ya mace guda ɗaya. Waɗannan 'ya'ya ukun su ne suke gari ɗaya suke tare da shi, ita 'yar tashi mace ta yi aure a wani gari, ba sa tare. Saboda haka lokacin da aka kwantar da shi a asibiti, su 'ya'ya ukun su suka sani, amma ba su gaya wa ƙanwarsu cewa mahaifinsu yana asibiti ba. Sai suka kasance suna wannan idan ya je yau, wannan ya je gobe, wannan ya je gata, haka da suka rinƙa yi. A ƙarshe har suka fara nuna sun fara gajiya da kuɗin magunguna da bil na asibiti da ake basu. Sai suka ƙarrara cewa kawai abin da za su yi, su yanke kafa su daina zuwa. Idan asibitin suka ga an daina zuwa, aka yi ta rubuta masa magani ba mai siya, ko su sallame shi, ko kuma idan ya rasu kawai a gaya musu zo su ɗauki gawa. Saboda suka ce su ma nauyin iyalinsu ma ya ishe su. Ana cikin wannan yanayi, ƙanwar tasu, ita ‘yarsa kenan, ta ji labari. Tana zuwa asibitin sai ta haɗu da baban a ƙofar asibiti, ya fito da abubuwa ma a jikinsa a hannu. Ga ledar ruwa ba a cire ba, ga wane ne. Ya ce ai asibiti ne bil ya taru, saboda haka ya kasa biya, Yayunki kuma ba su zo ba, saboda haka aka sallame ni aka ce na tafi gida. Wannan yarinyar ta fashe da kuka, ta rungumi babanta, ta ce, "Baba, mu koma." Ta ce, "Inda zan kashe dukiyata gaba ɗaya," ta ce, "kai ko da kaina zan siyar na ɗauki dukiyar na bayar domin a yi maka jinya, zan yi." Suka je asibitin nan, ana rubuta bil, yarinyar nan tana daidai har ya kai ga ita ma abin hannunta ya ƙare. Uban sai ya tausaya mata, sai da ya bari wata rana ta fita tana aiki, kafin ta dawo sai tattara kayansa yana ƙoƙarin barin asibitin, ba wai don an sallame shi ba, saboda ya tausaya mata irin ita kaɗai tana fama da shi, ta fita ta yi aiki, ta nemo kuɗi, ta haɗa can, ta haɗa can. Tausayinta ya kama shi, ya ce bari ya tafi gida, watakila ta huta. Tana fitowa, yana fitowa sai ta haɗu da shi. "Baba ya?" Sai ce mata, "Wallahi tausayinki nake ji, wahalar da kike sha ta yi yawa." Ta ƙara fashewa da kuka, ta ce, "Wallahi baba, mu koma asibitin nan, ba za a bar asibitin nan ba sai dai abin da Allah ya zartar." Suka ƙara koma asibiti, aka yi ta masa jinya. Allah cikin ikonsa mahaifinta ya samu lafiya, ya samu sauƙi. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi ‘ya'ya mata rahama ce, arziki ne, ba wai arziki a nan duniya ba, arziki har ga lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka fitar, "Man ubtuliya bi shay'in min al-banati fa ahsana ilayhinna kunna lahu sitran minan nar." Duk wanda Allah ya azurta shi da ‘ya'ya mata kuma yayi haƙuri akan tarbiyyarsu, yayi haƙuri akan ciyar da su da shayar da su, to waɗannan ‘ya'ya matan su ne za su zame masa hijabi daga shiga wuta, wato ba za su bar shi shiga wuta ba. Allahu akbar. Amma darasin da za mu ɗauka a nan shine, kafin ‘ya'yanka su zame maka ‘ya'ya na gari gare ka, kai ma fa ka sani nauyin da yake kanka na ka zama uba na gari gare su shine matakin farko. A taƙaice, kafin ka samu ‘ya'ya na gari, ana buƙatar kai ma ka zama uba na gari. Allahu akbar. Allah maɗaukakin sarki ya samu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.